أنزل ربي القرآن نورا للناس وتبيانا، نحيا بهداه وشرعته شيبا شبانا وفتيانا.
يا حامل آي النور فتى،
بشراك عطية ذي المنن،
بشراك عطية ذي المنن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, 'yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka na Wisal Hausa, gidan talabijin wanda yake sada zumunci a tsakanin al'umma baki ɗaya, yake kuma yaɗa darussa daban-daban a fannoni daban-daban a cikin wato addinin Musulunci. Mu ne muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin nan mai take tafsirin Alkur'ani mai girma da malamansa. Kamar da yawa suka sani, shiri ne wanda yake haskakawa game da sanin ma'anar tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma bayanin muhimmancinsa, sai siffofin da suka shafi wanda zai fassara Alkur'ani mai girma, haɗa da fannoni na ilimi waɗanda ya kamata mai tafsirin Alkur'ani mai girma ya kasance ya goge a kansu, malaman da suka bayar da gudunmuwa a wannan janibi da kuma littattafan da suka wallafa. Duka dai wannan shiri yana haskakawa ta waɗannan ɓangarorin da na ambata. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu wanda ba baƙo ne a gurinku ba, wato malamin nan da aka fi da suna a Sheikh Kabir Umar Wasagu. Malam mutum ne mai ƙoƙari a janibin da'awa ta addinin Musulunci a ciki da wajen Najeriya. Akaramakallah, barka da isowa.
Barka dai, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Idan 'yan uwa ba su manta ba, ban mu gushe ba muna tattaunawa a darussan da suka gabata a cikin rayuwar bajimin malamin nan, al'allama Abu Ja'far Muhammad Ibn Jarir at-Tabari. Mun tattauna game da abin da ya shafi rayuwarsa a halƙoƙi daban-daban, ɓangaren abin da ya shafi rayuwarsa, tarihin neman iliminsa, littafansa da ya wallafa, musamman littafinsa a ɓangaren tafsirin Alkur'ani mai girma wanda aka fi da suna Jami'ul Bayan. Sannan kuma muka yi ƙoƙarin haskaka wa 'yan uwa game da manhajin wannan malamin a cikin wannan littafi, inda a halƙoƙin da suka gabata malam ya yi ta ƙoƙari ya ga cewa ya wayar da kanmu game da abin da ya shafi manhajin wannan malami a cikin wannan littafi, domin mu sai da za mu mu'amalanci wannan littafi. A inda a darasinmu na ƙarshe muka tsaya daidai inda malam yake muna bayani game da muhimmancin sanin nahau a wurin fassara Alkur'ani mai girma, da kuma ambata muna mazhabobi guda biyu game da wannan ilimi, wato mazhabin mutanen Basra da mazhabin mutanen Kufa, wanda malam yana ƙoƙarin amfani da waɗannan a wurin fassara ayoyin Alkur'ani mai girma inda buƙatar haka ta taso. Saka za mu tashi a inda muka tsaya a wancan lokaci. Akaramakalla, ko me za mu samu a yau na bayanai?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda da ikon shi da kaddarawa shi ya sake haɗa mu wannan haɗuwa a wannan gidan TV na Wisal Hausa don tattaunawa akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci, tafsirin Alkur'ani mai girma da kuma malamansa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna muwafaka, ya kuma datar da mu ga abun da ya fi zama alkhairi, ya kuma amfana da al'umma da wayannan wato abun nan karance-karance da bayanai da suke ta abun nan suke samuwa. Bayan wannan, kamar yadda aka saba, ni almajiri nake, ba malami nake ba, kamar yadda kake ta wasawa kana ta faɗi kana ta ƙarawa.
Akramakallah.
Duk wanda ya gani ya san da cewa wato ƙaramin almajiri nake. Muna roƙon Allah dai ya sa mu kai matsayin waɗanda suka san wani abu din.
Al-Imam Tabari, kamar yadda bayani ya gabata, wato Abu Jafar Muhammad Ibn Jarir, shahararren malami wanda ya rasu a ƙarni na huɗu na hijira, shekara ta 310. Babu shakka mana a cikin littafin shi kuma manhaj ɗin shi da kuma manhaj ko kuma ɗariƙa ko kuma hanyar da wato ya bi a cikin littafin nashi, muna tattaunawa a kanta har ƙarshe. Kamar da ka ambata, mun dakata daidai inda aka kawo magana abun nan usulubin shi ta hanyar kawo mazhabobin wato malaman nahau.
Na'am.
To bayan wannan, daga cikin manhajin da Imam Tabari ya tafi akan shi a wannan littafi, akwai abun da malamai suka gano suka ambaci cewa mu'alajatuhu lil masail al fiqhiyya.
Na'am.
Ma'anar wannan shine yana walwale matsalolin fiqhu idan sun taso a ƙarƙashin aya. Misali, in ka dibi tafsirin shi a ayar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina.
Zina.
Wannan suratul Nahl kenan.
Na'am.
Yace da ainihin alkhail, abun nan doki, wal bighala da alfadari, wal hamir da kuma jaki, an yi su ne don a hau da kuma ƙawa.
Na'am.
To malamai sun tattauna sosai, ya kawo maganganun malamai dangane da halaccin cin naman doki da jaki da alfadari ƙarƙashin wannan aya.
Tabɗi. Na'am.
Wasu malaman suka ce kowanensu haramun ne saboda an ce litarkabuha, kowanensu an yi shi ne don a haushi ba don wato a ci ba. Wasu ma suka ce a'a, dukansu za a ci su, babu dalilin da ya hana a ci su. Ya kawo dalilin kowane daga cikinsu. Wasu daga cikin dalilansu suna faɗin cewa dilalatul muqarana, wato an ce khaila, an ce bighala, an ce hamira, kuma kowa ya san da hamira da bighala ba a cin su. Tunda an kaɗa su da khail, an yi muqarana su, aka ce abun da tarkabuha, ya nuna haramcin cin su.
Saboda haɗa su da aka yi wuri ɗaya.
Haɗa su da haɗa su da an kai. Sai dai su karan kansu malaman usul fiqh sun tabbatar da wannan dilala da'ifa ce. Ma'ana wannan hujja ta cewa don ɗaya abu ya yi maƙwabtaka da abu zai ɗauki hukuncin shi, to wannan dalili ba dalili ba ne. Hujja ce wadda take mai rauni, su karan kansu sun yi raddinta, ba su gamsu da ita ba. To don haka a ƙarshe dai sai ya ce ya tafi akan mazhabar ƙauli na biyu. Ya ce wa sawabu indana ma zahaba ilaihi ashabul qawli Thani.
Na'am.
Ya ce mazhabi a wurinmu, magana da na tafi a kanta shine na tafi akan maganar jama'a da suka kawo zance na biyu, shine cewa a cikin ayoyin sun nuna halaccin cin wa'annan abubuwa.
Na'am.
Eh, ma'ana in kana son ka nuna haramun ne, to ba dai cikin ayan nan ba. Yace al-ayatu la tadullu ala tahrim. Ita wannan aya in dai ta kallonta ne, to a cikinta babu wani dalili da ya nuna haramta cin naman doki ko jaki kuma alfadarin.
Gaba ɗayansu.
Gaba ɗayansu, eh.
In dai wannan aya ce.
In dai wannan aya ce.
Na'am.
Kuma ya nuna ma a ci su ta ina? Ayoyin da suka zo, akwai aya da ke akwai kafin ita aya.
Na'am.
Da yake da yana magana wal an'ama khalaqa halakum.
Na'am.
Ya ce me?
Lakum fiha dif'un.
Lakum fiha dif'un wa manafi'u.
Minha ta'kulun.
Ya ce wa minha ta'kulun.
Na'am.
Ya ce dabbobi an halicce su ne don ku, kuma kuna da fa'ida da za ku samu ta hanyar ɗimama abun nan, gasawa da dafawa da amfani da wato dif'u, abun da kuke samu na hwata jikinsu, kuna ƙerawa, ana yin takalmi, ana yin tufafi, ana dai samun kariya daga ko zafi ko sanyi.
Na'am.
Kaga duk wannan fa'idodi ne.
Fa'ida ce ƙwarai kuwa.
Sannan kuma sai ya ƙara da cewa wa minha ta'kulun, sannan daga cikinsu ma ne kuke ci. To cewa dai daga cikinsu kuna ci, sannan aka jero wa'yancan, ya nuna an fi jin ƙamshin halaccin cinsu sama da haramci, don babu inda aka yi magana haramci duk cikin matsalolin.
Sama da haramci. Na'am.
Eh, to don haka ya ce in dai ƙarƙashin wannan aya ne, to babu wato wani dalili, aya bata nuna haramcin cin wa'annan nau'in dabbobi guda uku ba.
Uku ba. Na'am.
Eh, ya ce amma idan aka je wajen, sai dai in wani nassi daban ba cikin Qur'ani ba wataƙila, a duba cikin hadisai za a samu hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓe wataƙila jaki da alfadari.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, kamar yadda aka haramta abun nan luhumul humurul ahaliya da aka dawo daga da aka je Khaibar.
Ahaliya. Na'am. Na'am.
Annabi sallam ya haramta su.
Sannan kuma shi ma dokin an ƙara halatta shi cin shi kai tsaye a cikin hadisin Asma bint Abubakar, ya uwar Aisha radiyallahu ta'ala anha, ta ce na harna mun yanke doki a zamanin Annabi sallallahu kuma muka ci abinmu a yaƙi.
Suka yanke suka ci.
Kwarai da gaske. Kaga ya nuna an samu wani nasi ko ba na Qur'ani ba kan halaccin ci din. Amma shi haramci din
ba dai wannan ayar
ba dai wannan ayar ba. Akwai hadisin da ya nuna cewa an haramta luhumul humurul ahaliya, wato cin naman dabbobin abun nan jakunan gida. Kenan na daji sun halatta a ci su, amma na gida din su ne aka hana. To don haka da ya kawo wannan bayani sai ya nuna shi ya tafi akan magana ta biyu, akan cewa luhumul humur, abun nan lahmul faras, cin naman abun nan ya halatta, babu dalilin da ya haramta shi, musamman ma a ce cikin ayan nan. Amma shi na jaki tunda an samu a cikin hadisai wannan wato bai abun nan ba, babu abun nan bai hana, wana ya nuna haramci tunda an same shi a cikin wasu hujjojin wa'anda ba wa'annan din ba. Har ya kara da cewa shi Albighal akwai littafin da ya wallafa na al'at'ima, ya ce idan ka je cikin littafin shi Imam Ibn Jarir,
Ibn Jarir Tabari kenan.
Eh. Ya ce a cikin littafin da ya yi na al'at'ima ya yi gamsasshen bayani akan harkar wato cin naman, akan harkar alfadari. Ya ce ba buƙata sai mun maimaita shi a nan wurin, koma ka je. Saboda kaga mun ga kenan ashe daga cikin manhajin shi yana tattaunawa akan matsalar fiqh, ya filla filla da ita, ya kawo maganganun malamai, sannan kuma ya rinjayar da wanda yake ganin shine mafi rinjaye tare da hujjojin shi akan wannan din. Kaga sai mu ce kenan lalle al-Imam Ibn Jarir Faqihi ne.
Mafaqihi ne.
Adibi ne. Abun nan masanin lugha ne.
Ƙwarai kuwa.
Masanin Qur'ani ne. Masanin tafsiri.
Mun ji haka.
Masanin sira. Sannan masanin qira'at. Sannan masanin fannoni daban-daban da ma na ahlul abun nan ahlul kalam. Saboda haka malamin Allah dai mu ce ya saka mai, ya ƙara saka mai da mafificin alkhairi.
da alkhairinsa, Amin.
Sannan daga cikin uslubin da shi wato rahimahullahu ta'ala ya yi tafi akan shi a cikin tafsirin wannan tafsiri nashi Jami'ul Bayan fi Tafsiril Qur'an, yana taɓa wato matsala da ta shafi kalam. In an ce kalam, magana akan abubuwan da ahlul kalam su ne mutanen da suke
gabatar da hankali kenan ko
gabatar da hankali akan harkar nassi, musamman yan wato ƙungiyoyin can na addini, irin Mu'tazila, irin Khawarij, irin Shi'a, irin Asha'ira, irin Murji'a, irin Qadariyya, irin Jabariya.
Wa'annan duk ƙungiyoyi ne.
Duk wayannan ƙungiyoyi ne na addini, kuma kowanensu yana da abun da yake da shi na ainihin aƙidodin shi.
Kuma waɗannan dukansu ba sa ga bisa ga tafarki na Ahlus sunna ne koko?
Na, ai an kauce ma tafarkin Ahlus sunna. Ai shi Ahlus sunna ko kuma ɗariƙa ta Ahlus sunna ba a gabatar da hankali akan nassi.
Eh, gaskiya ne.
Magana gaskiya, nassi shine abu na farko. Idan an gabatar da nassi ingantacce to bai saba ma hankali, kamar yadda wato ƙa'ida take cewa al-aqlu salim ko kuma an-naqlu sahih la ya'aridu al-aqlu salim. Wato hujja lafiyayya ingantatta ba ta ainihin cin karo da abin da shafi hankali.
Hankali.
Saboda ka al'asulu a wurin ahli sunna shine gabatar da hujja.
Na'am. Kina idan aka samu hujja ta ci karo da hankalinka, to ka bincike, mutum ya bincike hankalinsa kenan.
Mutum ya bincike hankalin shi. To su kuma sabanin wa'ancan. To Imam Ibn Jarir yana kawo wa'annan matsaloli na abun nan a cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. Yana in ya kawo wata aya wani lokaci sai ya kawo maganganun da ahlul kalam suka tafi akan su dangane da ma'anar aya, ya yi musu raddi, yana musu munakasha, ya yi niza'i da su, ya kawo ra'ayoyinsu, ya kasa su a ture, ya bi filla filla ya wargaje su. Ƙarshen ta sai ya gano cewa hujjojin da ya kafa da mazhabar shiga wannan matsala mazhaba abun nan Ta ahlus sunna ce ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ahlus sunna ce.
Misali, in ka dibi tafsirin shi a cikin suratul Fatiha.
Suratul Fatiha.
Suratul Fatiha wannan da muka sani, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alamin, na'am.
Ƙarshen ta Allah ya ambata cewa ghairil maghdubi alaihim wala dallin. An ce al-maghdubi alaihim, kamar da bayani ya gabata, Su ne wato Yahudawa.
Na'am.
Ad-dallin kuma su ne Nasara, saboda wasu hujjoji da suka zo a wasu wurare.
Nasara. Na'am.
To, a nan wurin akwai wani ɗaya daga cikin ahlul kalam ɗin, wato ɗan aƙidar ƙadariya, masu ganin cewa wato mutum duk abin da ya aikata to shi ne ke da ikon aikata shi.
Na'am. Ba kaddara kenan.
Babu ƙaddara a ciki. Saɓanin jabariya.
Na'am.
Su jabariya ganin suke yi duk abun da ka yi to Allah ne ya nuhe ka da yin shi.
Na'am.
Su ƙadariya suna ganin babu wani Allah cikin harkarka, kai ne ka tsara abunka. Ya ce suka cewa cewar da Allah ya gairil maghdubi alaihim wala dallin, ai wannan dalili ne akan mazhabarsu.
Na'am, su 'yan kadariya kenan.
Su 'yan ƙadariya. Saboda me? Saboda Allah ya jingina ɓacewa da kuma hushi ga Nasara da Yahudu, ya nuna su suka ɓace, ba Allah ne ya ɓatar da su ba. Inda ba haka ba ne, ai da cewa zai shi ya ɓatar da su, kuma shi ya sa wa'ancan ya yi hushi da wa'ancan. Amma ce su ne aka yi hushi da su, sannan wa'anga su ne suka ɓace. To ya ce don haka wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da akan, ya tabbatar da aƙidarsu, ya tabbatar da manufarsu, ya tabbatar da ra'ayinsu. To kai tsaye Ibn Jarir da ya zo ga irin wannan bai yi sanyi ba ko kaɗan.
Na'am.
Ya yi raga-raga da wannan bayani nasu, ya ce ina ki lalle duk wanda ya tafi akan wannan ya nuna bai san larabci ba.
Na'am.
Ya nuna bai san abun da yake ba. Ka san dama na ce maka in kana son ka kafa hujja mai ƙarfi da abun nan, to ka san kana da ilimi.
Eh, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
In kana da ilimi, ka binciki komi, ka san harkar jidali, ka san harkar tasrifi, ka san harkar komi gwargwadon iyawarka, to ba a cin ka da burga.
Na'am. Na'am. Na'am.
Irin abin da Hausawa ke cewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To saboda haka sai ya ce musu ai wannan rashin fahimta ne kuma rashin sanin larabci ne. Ai a harshen larabci kowa ya sani cewa mutum na ana jingina abu ga, ana jingina aiki ga mutum ko da ko ba shi ne dalilin yin wannan aikin ba.
Na'am.
Ko da ba shi ya yi abun ba, amma ana jingina shi gare shi. Ya ce kawai misali ana cewa wato harrakatin riyahu shajara.
Na'am.
Iska ya girgiza.
Na'am.
Misali idan iska ya girgiza, ko ana cewa ta harrakatin shajaratu, wato icce ya girgiza.
Na'am. Na'am.
Ko?
Na'am.
Alhali ko iska ne ya girgiza shi. Kaga an ce ya girgiza, ba shi kuma ne ya girgiza da kanshi ba. Iska ne ya girgiza shi ta hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda za a ce misali mota ta faɗi misali, ko a ce misali gida ya rushe, ko a ce da sauransu dai. Kaga ko a hankalce ya nuna haka na faruwa ai.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Yanzu misali in aka ce mota ta faɗi, ai ka san ita ta ci gaba da gudu har ta faɗi.
Ah, sai an tuƙa ta yi.
Ai wani ne ke tuƙe da ita.
Sai an tuƙa ta.
Wataƙila wata ƙadara ta zo bacci ko kuma shagala ko wani abu dai kawai sai a yi karo ko kuma wani abu dai ya faru da sauransu dai.
Amma sai a ce ta faɗi.
Amma sai a ce ta faɗi. Kaga ko a hankalce kenan ana yi kenan.
Na'am. Ana ƙwarai kuwa.
Eh, sai ya musu irin wannan raddi. Ya ce ko cikin Alkur'ani ai akwai.
Na'am. Na'am.
Allah yana cewa hatta idza kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihin tayyibatin.
Na'am. Birihin. Ƙwarai kuwa.
In kun kasance a cikin sufun, ma'ana a cikin alfulk, jiragen ruwa.
Jiragen ruwa.
Jirgin ruwa ɗin kuma ya ci gaba da gudu da ku.
Na'am.
In ka shiga jirgi ba tare da an tuƙa ba zai tafi ne?
A ba zai je ko ina ba.
Ko in ka hau mashin ba tare da an tuƙa ba zai tafi ne?
Ba zai yi ba.
Babu abin da za ka yi, dole sai ɗan adam ya tsara shi ta hanyar ilimin da Allah subhanahu ya hore mai a wannan fannin.
Na'am.
To sai ce kaga ko a cikin Alkur'ani ai akwai wannan.
Na'am.
Sannan ya ce wannan yana nan da yawa a cikin maganganun abun nan cikin maganganun Larabawa.
Kenan duk wannan da yana ƙoƙari shi raddin maganar su.
Duk wannan yana ƙoƙari ya yi raddin maganarsu cewa don Allah ya ce musu al-maghdubi alaihim da ad-dallin, ai wato don an ce su suka yi bai hana ya kasance, balma Allah ne da manufarsu a ciki, sannan kuma da manufar Allah Tabaraka wa ta'ala a ciki.
Na'am.
Kamar yadda dai mazhab ahli sunna take.
Na'am.
Mazhab ahli sunna dan adam na da mashi'a, sannan Allah ma na da mashi'a, amma mashi'a dan adam ƙayyade take, ba mutlaka bace ita.
Ƙwarai kuwa. Na'am. Na'am. Na'am.
Ba ka yin abu in Allah ya so kada ka yi abu ba ka yin shi, amma duk da ka so ka yi shi.
Na'am. Duk da ka so kuwa. Na'am.
Eh, amma ya halicce ka, ya baka ji, ya baka gani, ya baka iko, ya Ya gaya maka ga abun da daidai, ga abun da ba daidai ba, ga abun da in kai ga sakamakon ka, ga abun da sauransu dai. An yi bayanin filla filla game da wannan. Saboda haka mazhabin ahli sunna kenan. Don haka bai yi wasa ba ga raddi ga ahlul kalam ga ire-iren waɗannan abun nan.
Na'am. Akramakallah, akan wannan magana ta wato waɗannan jama'a ta ƙadariya wanda suke ƙoƙarin tabbatar da mazhabinsu a kan wannan aya ta ƙarshe cikin suratul Fatiha. Nake tunowa da wato wata magana da malamai ku ire-iren ku malamai kuke yi, kuma muna ɗan kakkamawa
Almajirai ne. A karon kallon almajirai ne.
cewa su da dama. Na'am, mun ji cewa Ubangiji Allah subhanahu wataala ya kaddarta maka abu. Misali, Allah ya kaddarta mutum, a kaddarce mutum zai aikata wani sabo, amma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya labarta masa cewa zai aikata shi? Bai labarta masa ba, amma ya labarta masa ta hanyar shari'a cewa a shari'ance wannan abin haramu ne, kuma ya san da haramcinsa. To yanzu yana da masaniya akan abin da aka shar'anta masa a shar'ance, yana da sani akan sa, amma bai da masaniya akan abincin da aka kaddarta masa. To kenan da menene ya kamata ya hujja da shi? Da abin da ya sani ko da abin da bai sani ba?
Da abin da ka sani shi ne ya kamata ya san hujja.
Da abin da ya sani.
Kaga shi ma wannan raddi ne.
Kware kuwa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan to akan wannan suke, wato kamar yadda na ambata, idan kuka faɗa mu kuma sai mu kama. Nake tunowa da hadisin Abdullahi dan Umar, ko kuma in ce hadisin shi Umar dan Khattabi, wanda Abdullahi dan Umar aka zo masa da wata matsala wadda ta shafi irin wannan. Akwai wani bawan Allah da ake kira Yahya ibn Ya'mar. Shi wannan Yahya ibn Ya'mar ya ce farko wanda ya fara magana akan matsala ta kaddara shine wato Ma'bad al-Juhani a Basra. Na'am, sai da ya fara maganganu akan wannan matsala ta kaddara, yana kutsawa wurin maganganu akan ta, sai suka yi inkarin wannan magana tasa. Da ƙarshe suka yanke shawarar ya kamata su zo hajji ko umra, domin ko Ubangiji Allah zai sada su da wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai suka ci karo da Abdullahi dan Umar, suka nabarta masa ga irin abin da waɗancan mutane ke faɗa cewa la qadar wala mur'unuf.
Al'amru unuf.
Al'amru unuf, al'amru unuf. To shine daga ƙarshe Abdullahi dan Umar yake ce musu, ku faɗa masa ni na barranta daga gare shi, ko waɗannan mutane na barranta daga gare su, kuma su ma sun barranta, ba ni ba su. Yake cewa wallazi yahlifu Abdullahi ibn Umar bihi law anfaqa law anna li ahadihim mithla uhudin dhahaba fa anfaqa ma qabila Allahu minhu hatta yu'mina bil qadar.
Hatta yu'mina bil qadar.
Eh, nake tunuwa da wannan magana. akan kalla.
Masha Allah. Haka take, lalle babu shakka wannan ƙarin ƙarfi ne, ƙarin hujja ce akan cewa ashe imani da ƙaddara wajibin na adam ne. Don haka da jabariya da kadariya sun kuskure ma hanya, sun ɓace ɓacewa, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi muna a wurare daban-daban, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ya faɗi cewa wato wa kullu shay'in indahu bi miqdar.
Bi miqdar.
Sannan ya faɗi mana cewa liman sha'a minkum an yastaqim. Sannan ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allahu Rabbul alamin.
rabbul alamin.
Wannan kenan.
Wannan kenan tana ƙarfafa maganar ka cewa dan adam na da mashi'a, amma muƙayyada ce da mashi'a ta Ubangiji
Da mashi'a Allah tabaraka wa ta'ala, ubangijin shi.
Saboda ka ba su da hujja.
Ba su da hujja, ba su da hujja ko kaɗan. To don haka Imam Ibn Jarir ya yi ƙoƙari rawa gani sosai ga wurin wannan. Sannan daga cikin wato manhajin shi, bayan tattaunawa akan matsalar kalam, malamai sun faɗi cewa bawan Allah munakashar da duk yake yi, da jidalin da yake yi, da duk kafa hujjojin da yake yi, yana faɗa da su masu wa'annan ra'ayoyi, za ka samu ƙarshe sai ka ji ya ɓulla ahli sunna. Wannan ya ƙara tabbatar mana da cewa ashe ahli sunna ne, sabanin abun da wato wasu suka ɗan jefe shi da shi cewa akwai tashayyu'i a cikin shi kaɗan, Ko kuma cewa rafidi ne, wanda hujjoji sun yi raddin sun nuna akasin haka.
Cikinsa, na'am. Nuna akasin haka.
Shi dai wanda rafidi, wanda shi ne dan rafida ɗin, shi ma mai irin sunan shi ne kamar yadda bayani ba.
Shi ne wancan Rustum ɗin kenan.
Wannan Muhammad ibn Jarir Bin Rustum at-Tabari shi ma.
Muhammad bin Jarir. bin Rustum.
Wannan kamanceceniya da sunan su yayi shine abin da ya dan so ya ya shafi Al'allama.
Ya shafi shi al'allama.
Saboda ka al'allama bari'un ne ga ire-iren wayannan aƙidu da ire-iren wayannan wato matsaloli. Wannan kenan. Sannan bayan wannan Wato daga cikin usulubin shi wato al-Imam Abu Ibn Jarir at-Tabari, yana amfani da kalmar at-ta'wil a matsayin tafsiri. Ka san akwai maganganu tsakanin malamai. Shin wai tafsiri shine ta'wili duk ɗaya ne ko kuma suna da bambanci? Ga harshen Larabci kan suna da bambanci. Don tafsiri a harshen Larabci kaga min al-fasr ne, wa huwa al-kashf wal bayan. Wato a bayyana abu, a buɗe shi, a gane me yake nufi.
Ya fito ƙarara kenan.
Ya fito ƙarara. Shi kuma ta'awili ga harshen Larabci daga ala ya ulu ne aulan, shine ar-ruju', a koma a dawo ga abu. Ga istilahi nan ne wani lokaci su je kala ɗaya, wani lokaci su dan bambanta. Misali, in ka dibi cikin Alkur'ani akwai inda Allah shi ma ya nuna ta'awili fasara kenan. Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu abuna ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ya ce zalika khairun wa ahsanu ta'wila.
wa ahsanu
Sannan game da tafsiri kuma ya faɗi cewa wala ya'tunaka bi mathalin illa jinaka bil haqqi wa ahsana tafsiran. To wannan sai nuna maka wato da ta'awili da tafsiri suna da alaƙa da juna ta wannan gefen. Don haka wasu malamai suke tafiya in kaji sun ce at-ta'wil suna nufin at-tafsir, amma wasu suna faɗin cewa tafsiri shine bayyana ma'anar zahiri, ta'awili kuma shine bayyana ma'anar da ba zahira ba, sai mutum ya yi istinbadin hukunce hukunce shine ta'awili, amma ta'awili na ƙwarai. Saboda akwai ta'awilin da ba na ƙwarai ba, shine karkatar da ma'ana aya zuwa ga abun da mutum ke nufi.
Na'am, shine kenan abin da malamai ke cewa da Hausa murda fassara.
A murda fassara. Yanzu misali zan baka misali wanda ana yawan buga shi mutanenmu na abun nan, yan uwa abokan aiki.
Na'am, yan da'awa kenan ko yan muna da'awa.
Yan muna da'awa.
Na'am.
In aka zo wurin misali inda Allah ke cewa wa Allah yastaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Ita ma'anar wannan ayat in ka dibi tafsiran duk da suka zo, ingantattun tafsirai, in ka dibi Ibn Kathir, in ka dibi Sa'adi, in ka dibi Jalalain, in ka dibi wato shi wannan Tabari, in ka dibi Baghawi, in ka dibi Qurtubi, in ka dibi Mahasin Ta'wil da su Thalabi da sauransu.
Imam al-Baghawi,
Kowa cikin su idan ka duba in ya zo fassara kalmar zai ce maka hanyar gaskiya.
Shine tariqa.
Idan shine tariqa, eh. Wa Allah yastaqamu ala tariqati, da mutane sun daidaito akan hanyar gaskiya, la asqainahum ma'an gadaka, da mun shayar da su ruwa wanda suke masu daɗi. Ma'ana da Allah ya ba su walwala, ya ba su annashuwa, ya ba su zama lafiya, ya ba su kwanciyar hankali, ya kuma wadata su da arziki. Shi yasa kake ganin ƙasashen da suka tsaya a tafarkin gaskiya din sun fi kowace ƙasa samun ni'ima da walwala da aminci da kuma yalwa ta arziki da kuma ni'ima ta rayuwa. To saboda haka wannan kenan. Haka in ka dibi su yan uwa kuma da suka zo fasa ce wa Allah wai istaqamu ala tariqati. Idan kuka daidaito akan dariƙa, sai dariƙar da suke akan ta, Tijjaniya misali ko Qadiriyya ko Sanusiya ko abin da ya kama da wannan. Ana abin da dai kace musu wa ya fasara haka nan hala? Ya kamata mu dibi fassarar magabata, akwai wanda ya fasara akan haka nan? Su magabatan masu da suna nan babu ma wannan dariƙat. Haka butun ba da wannan tawili ne. Kaga wannan bai dace ba. Mun fahimci wannan ko?
Kwarai kuwa.
Sannan wasu kuma suke cewa tawili shine istinbati. Istinbatin hukunci, bayan an karanta aya an duba ma'anarta sai a fitar da natija, a fitar da sakamakon abun da ake nufi.
Sakamako kenan. Na'am, ƙarƙashin ta.
Ƙarƙashin ta. Wasu suka ce shine tawili. Wasu kuma malamai suka ce a'a, wato kamar da na ambata da farko, bayyana ayoyin zahiri shine tafsiri, bayyana ayoyin batini shine ta'wili. Misali kamar da Allah ke cewa huwa allazi anzala, ba yana ayoyin batini ba, ayoyin da ma'anarsu ba ga hili suke karara ba. Akwai ayoyin da wato sai an yi bincike sannan a tabbatar da mi Allah tabaraka wa ta'ala ke nufi.
sannan a tabbatar da ma'anarsu.
Shi da kanshi ya faɗi huwa allazi anzala alaykal kitab minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. Yace fa ammal ladhina fi qulubihim zayghun fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a tawilihi. Wanda suka karkace ma gaskiya Wa'anda ba san ta ba sai su dinga binciken abun da Allah bai ce sai an san shi ba, su ma sai sun san shi.
Na'am, to akramakallah.
Irin su abun nan al-huruful muqatta'a da ke farkon surori, kaji ana ta tadahuli, ana ta wuce gona da iri, kaji an ce alifin kaza kenan, lamun kaza kenan, mimun kaza kenan da sauransu dai.
Akramakallah, ban katse maka hanzari ba. Wannan bayani da kake a tsakani da Allah muna da kishirwarsa kuma muna da matuƙar buƙatuwa a kansa. To sai dai kamar kowane lokaci shirin namu yana tafiya ne da lokaci.
Subhanallah.
Saboda haka abokin namu ya muna halinsa. Saka za mu dakanta da wannan shiri a nan, sai dai idan Ubangiji Allah ya kai mu wata halka ta gaba sai mu ɗora akan inda muka tsaya. Mu ne maka godiya da ƙoƙarin da kake mana na ba mu lokacinka da kuma wayar da kanmu akan abin da ya shafi matsaloli na tafsiri.
To Allah saka mu da Allah saka mu da alkhairi baki. Ubangiji Allah ya Amin, amin.
Allah ya saka da alkhairi. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, karatu ya yi karatu. Malam ya ambata mana ababe da dama. Idan ba ku manta ba, akwai matsaloli na wato firak da malam ya ambata, irin su kadariya, jabariya, kamar irin su murji'a, mu'tazila da sauransu, wanda kuma ni ina gani ya kamata a sanya wasu darussa na musamman a wasu munasibobi daban domin a fayyace hakikanin waɗannan wato firak ɗin, domin mu san su, mu san wato yadda suke da tabayuni, ma'ana bambanci tsakaninsu da mazhabi na Ahlus sunna wal jama'a, domin wato ƙara samun haske game da wannan tattaunawa tamu. Sai a biyo mu a shiri na gaba idan Ubangiji Allah ya yarda. A madadin Malam Kabir Umar Wasagu wanda ya jagoranci wannan shiri, sai kuma gidan talabijin na Wisal Hausa da suka tsara kuma suka kawo muku, ni da na gabatar Ali Muhammad Kanya nake cewa sai idan Allah ya haɗa mu a darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.